Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ke uwa musulma, biyayya ga iyaye tana daga cikin manyan ayyukan alkhairi. Allah ta'ala yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kuma Ubangijinka ya hukunta kada ka bauta wa kowa face shi, kuma ku kyautata wa iyaye. Suratul Isra'i aya ta 23. Suna raye da kuma bayan ba su raye. Abinda mutum zai yi idan suna raye da ya san cewa zai faranta musu, to ko bayan ba su raye ya yi ƙoƙari ya kamanta. Waɗanda idan suna da rai suka ga ya mutunta su, ya darajta su, to ko bayan babu ya yi musu, sabida wannan duk na daga cikin albirru da za ka yi musu. Sannan yana daga cikin albirru shine mutum ya dinga yi musu addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai kai wani matsayi ko wani mataki na ƙololuwa aljanna, ya tambaya, ya Rabbi, daga ina na samu wannan? Sai a ce da shi, listighfar waladika laka, saboda istighfari na neman gafara da ɗanka yake maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun uwa. Ki yi magana mai daɗi da iyaye, taimaka musu, yi musu addu'a ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa.